أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. وبعد، masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya ɗora mu akan tafarki madaidaici, a tafarkin Alƙur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, bisa fahimtar magabata na gari. Kowa yana sanar da cewa a wannan ƙasa, a wannan lokuta, ana jin wata kururuwa ta masu da'awar cewa Alƙur'ani kaɗai suke bi, ba za su bi sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. Wanda wannan hankali ya saɓa wannan al'amarin. In sun zo sun zagi Bukhari, sun zagi Muslim, sun zagi Abu Dawud, sun zagi Muwatta ta Imam Malik, duka to a kaddara duk sun ce babu su, to in babu su ɗin, to ina maganganun Annabi sallallahu alaihi wasallama? Dole dai tunda ya rayu, ya yi aure, ya yi jihadi, ya yi sallah, ya yi azumi, ya yi zakka, ya yi komai, dole dai akwai abubuwan da za a rawaito daga gare shi. Idan kun ce duka waɗannan ƙarya suke, to ina waɗanda suke gaskiya? Dole dai bayan Alƙur'ani Annabi sallama ya yi wasu maganganun. Yadda za ka gane mutanen nan laisu ala shay'in, kawai shaci faɗi ne da molanka. Ka ce abu ƙarya ne yana da sauƙi, kowa zai iya da'awar kaza ƙarya ne, amma tabbatar da abu shine ke neman ilimi, amma cewa ƙarya ne kaza, ƙarya ne kaza, kowa zai iya. Yanzu misali ɗaya za mu ɗauka dangane da ƙadiyar da ta faru akan malamin Dr. Bashir Ali Umar, wanda wannan mutum ya su kwana akan mutuncinsa, ya su kwana ya masa sharrika iri-iri. To yadda ka ji maganganunsa akan wannan, haka maganganun suke hatta a harka addini. Ba wani abu ne aka gina shi bisa doron ƙawa'id na ilimi ko shari'a ko nusus ko hankali cikakke. Abu ne kawai na molanka da shashanci. Gaba ta farko, a farkon bidiyon nan za ku ji mutumin nan yana cewa da Dr. Bashir ɗan Shi'a.
Gaskiya ne.
Alaran ma tsokaci na biyu.
Alhamdulillah.
Akwai wasu dattawa guda biyu, ban son mangarin su. Amma kuma suna da yawan takala. Ko yanzu kuma kakkai tsammanin wai mangarin su zan yi. Ina ɗan dai kewaye masu. Akwai tsohon ɗan shi'an nan. Wanda kwanaki sadda suka yi taron Kaduna shi aka hira da shi yayi bayani. Wanda yake cewa a hana mu da'awar Qur'ani. Sai nake mamaki naga cewa a shi wada ɗan shi'a ne. Sai aka yi wa'azi na masu ƙarya sunna, sai ya ji nan gaskiya take, sai ya bar shi'a. Sai ya koma ƙarya sunna. Shin dan Allah da ba a wa'azi shi har ya daina wata ƙungiya ya koma wata?
A'a.
Wannan zalunci, wannan buhtan ne. A rayuwarsa gaba ɗaya Dr. Bashir Ali Umar bai taɓa yin shi'a ba, hashahu, Allah ya tsare shi, bai taɓa yi ba. Kawai dai saboda sun yi alaƙa da Zakzaki a can baya kafin shi kansa Zakzakin ya koyi shi'ar. Tunda shi malamin Dr. Bashir Ali Umar ya ma bar ƙasar nan ya tafi karatu a jami'ar Madina tun 1987 kafin kururuwar shi'anci ta zo. Kowa ya san cewa harkar shi'a bata bayu ba sai tis'inat, 90s. Sannan ne aka fara maganar shi'a har ta kai ga 93 ne ko 94 aka yi tawaye. 'Yan canji suka ware daga jikin Zakzaki. To amma saboda zalunci ka ɗauko wannan kalmar ka jefi Dr. Bashir da ita, saboda kawai ka ɓata shi, saboda kawai ka ɓata sunansa, saboda ka ɓata mutuncinsa. Wanda wannan zalunci ne, duk mai hankali ya san Dr. Bashir bai taɓa yin shi'a ba. Kuma Allah maɗaukakin sarki zai saka masa. Allah zai maku sakamako da shi, zai maka ainihin zai tambaye ka akan wannan abu ranar gobe kiyama. Kuma kamar ba shi bane kwanan nan yake raddi wa masu cewa shi ya taɓa Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim. Yana cewa wannan tsohon abu ne, ai tun kafin yi hankali ne. Shi ya ƙi a ɗauko al'amarin da ya yi a baya, amma saboda zalunci shi yana ɗauko na malamin Dr. Bashir Ali Umar yana jifansa da shi'a. Abu na biyu, dangane da mahaifin Dr. Bashir, da girma ɗan Amar ɗin Kano, Allah ya ƙara masa lafiya da nisan kwana, ya ce ai Tijjaniya yake.
To abun mamaki kuma shine mahaifin shi yanzu haka yana nan raye, shi mahaifin basarake ne, shi kuma mahaifin shi batijjani ne.
To.
Dan Tijjaniya ne. To yanzu kahin mu ka zo kai mana bayani, me zai hana ka shirya da baba tukun?
Haka yake.
Eh? Mahaifin shi fa yana raye. Ko rufe tafsiri da yayi bana sai da mahaifin ya zo wurin rufe tafsirin ɗan.
A'a, ba gaskiya ba ne. Ba shi da wani dalili na cewa ɗan Amar ya taɓa yin ɗariƙar Tijjaniya. Dukkanin makusantansa da ‘'ya'ya da jikoki sun tabbatar da bai taɓa shiga wata ɗariƙa ba. Amma saboda dama addinin nasu bisa zato ne da ƙage da sharri, sai ya lafto don ya ɓata wa Dr. Bashir suna. To wannan nan ma kama karo.
In akwai hujjar cewa Dr. Bashir, mahaifin Dr. Bashir ɗan wata ɗariƙa ce, la Ƙadiriya wala Tijjaniya, to akwai buƙatar ka fito ka tabbatar da ita. Amma dai masana a ainihin makusantansa sun tabbatar da baya kowace irin ɗariƙa. Abu na uku, da ya tashi ɗauko matsayin 'yan Tijjaniya, sai ya ɗauko muryar wani mutum sai ya saka, kuma yana hujja da akan Dr. Bashir da ita.
Kuma a ƙa'ida, tun da mahaifin shi ɗan Tijjaniya ne, ku masu ƙarya suna, bari in gaya maka matsayin ɗan Tijjaniya a wurin ku in ma ba ku taɓa ji ba. Tun da su masu ƙarya sunan sun yi bayani ga matsayin su baba ɗin wurin ku.
Ba abin ɗan ɗariƙan Tijjaniya sallah, ba a cin yankansa, mushe ne, ba a masa sallama don mushirki ne, ba a ba shi aure, ba a auren 'yar Tijjaniya. In ya mutu ba da ka yi sallan gawansa ba, in ya mutu ba da ka ce Allah ya ji kansa ba, sai dai ka ce sannunmu da haƙuri. Wannan shine ka fahimci la ilaha illallah, kana da aƙida daram.
Ai in hujja za ka yi da Dr. Bashir, maganarsa za ka ɗauko, ba maganar wani can a gefe wanda ko rantsuwa ne maka Dr. Bashir bai san wannan mutumin ba, bai san kowaye ba. Kasancewa sai yana ƙungiya kaza ko baya kaza, wannan ba shine ma'auni ba. Maganar Dr. Bashir ita za ka ɗauko ka kafa masa hujja a kai. Domin wannan bawan kai yanzu a tafiyar taku akwai waɗanda ba kwa tare da su a wasu masail ɗin. Ba za a ɗauko wasu matsalar da ba kwa tare da su a jingina maka ba, sai ka ce an yi maka ainihin rashin adalci. Hatta 'yan Ƙur'ani zallan a cikin ku akwai wanda ba ra'ayin ku ba, hatta akan ahkam, hatta akan abin da ya shafi raku'o'i na sallah. Ba za a ɗauko maganar su kai kuma a zo a ce lalle sai an ɗora maka a kansa. Haka wannan magana da ka ɗauko ka yaɓa wa Dr. Bashir zalunci ne, bai da alaƙa da ita ko ta kusa ko ta nesa. Sannan gaba ta gaba da kake zargin Dr. Bashir sun ce a kamo ka.
Amma ni abin da ya ban mamaki shine kai wa shi'a kake yi. Aka ba masu ƙarya suna dama, suna da ‘'yanci na su yi wa'azi, sai suka yi wa'azi, sai ka ji ba shi'a ce gaskiya ba, ƙarya suna ce gaskiya, ka koma cikin ƙarya sunna. Mu kuma ka ce a hana mu mu yi, amma su kuma masu ƙarya suna da ‘'yanci, har gaya ma sun jawo ka kawo su shi'a.
Ba wanda ya ce a kamo ka, cewa aka yi a kirawo ka a zaunar da kai a yi muƙabala. Tunda duk sanda aka nema a zauna da kai gudu kake, har garin naku an ji. Kullun zallewa kake, har ka ba da lambar waya an yi ta kira ka ƙi ɗauka. Nan da.